To abin da nake so a lura da shi shine, idan Imamul Bukhari cikin littafin Sahihul Bukhari ya kawo magana, wai in ka ce wannan magana baka yarda da ita ba, sai a ce ka karyata manzo Allah, ko kuma ka karyata magana annabi, ko ka karyata hadisin annabi. Ina son duniya ku yi adalci. Shi wa Imamul Bukhari da zai rubuta wannan littafin, ga Tadribin Rawi, bayani yayi, ya ce mafarki yayi ya zo ya rubuta wannan abu. Kuma sannan annabi ya koma ga Allah, sahabbai sun koma ga Allah, tabi'ai sun koma ga Allah, shine ya mafarki ya ga ya kamata ya rubuta.
Ƙwarai ko.
Biɗa ce yayi.
Haka yake.
To kuma ya za a idan ka ga abu ciki ka ce baka yadda ba, shikenan sai a ce ka karyata manzon Allah? Eh? Saboda in ba a fiddo abun nan fili fa, wasu sai su yi tsammanin shi Imamul Bukhari nan tare suka yi zamani da sahabbai. To ba sahabbai ba, tabi'i ma fa bai gani ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma ga abin da ya faɗa, mun sha karanta wannan abu a cikin Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, wato shafi na 52. Ya ce na farko farkon a yi littafi a ce wannan littafin sahihi ne, ya ce to Imamul Bukhari shi ya fara yi a yi littafi a ce duk abin da ke cikin sahihi ne, ya ce shi ne farko. Ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin bacci na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka'annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban shi, wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, hannuna akwai mafifici haka ina kore mashi kuda, ina mai firfita. Ya ce ah, fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi yan fassarar mafarki, irin malaman tsubu da ke fassarar mafarki, sai ya tambaye su ya ce me ma'anar wannan mafarkin? Faqala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce mani, bai hawaɗi sunan kowane ne ba, ya ce anta tazubbu anhu al-kaziba, zaka riƙa kore ma annabi ƙarya ne. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' sahih, ya ce kawai dalilin wannan mafarki shi ya ɗauke ni kawai na gabarin rubuta wannan littafi. To can kai kuma kai ka zo wajen ƙaryata Salatul Fati kace Tijjaniya mafarki ne na Shehu Tijjani, nan kuma Imamul Bukhari shi ma mafarki ne yayi, sai ka ƙaryata mafarkin Shehu Tijjani kuma baka ƙaryata mafarkin Imamul Bukhari ba. Kuma duk mafarki ne, kuma duk cikinsu ba annabi, ba sahabi, ba tabi'i.
Gaskiya ne.
Kuma kana ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ka karanta abin da ke ciki ka ce ba haka yake ba, ka ce ai mafarki ne shi ma, kuma gashi wannan wanda ka imani da shi, shi ma mafarkin ne.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma akwai wani abu muhimmi, ba ni Tanwirul Hawaliki, shirin ma Imam Malik, wato shi a daga Tanwirul Hawaliki, ga Tanwirul Hawalik, wato shi Tanwirul Hawaliki shi ya nuna maka cewa wato waɗanda suka ruwaito asalin hadisai su suka koya ma duniya ma ƙaryata hadisi, saboda su suka ruwaito, bayan sun ruwaito kuma suka ƙaryata wasu, suka kuma inganta wasu. Ashe kaga ƙaryata wai dan Allah yanzu ka musu adalci in ka zo ka ce sun ƙaryata manzon Allah? A'a, ba su yadda na manzon Allah bane waɗanda suka cire ɗin.
Gaskiya ne.
To irin wannan adalcin da kai masu shi muke roƙo, taimake muka yi mana shi. Baka yi adalci ba yanzu. Yanzu ai in ka ga magana cikin mi, in ka ga magana sun ware hadisi suka ce wannan da'ifi ne, a ƙa'idar ilimin hadisi ba hadisi mai rauni?
Akwai.
Ba hadisin ƙarya a ƙa'idar ilimin hadisi maudu'i?
Akwai.
Ba makazubi, hadisin ƙarya babu shi?
Akwai.
Duk malaman hadisi kuma sun yarda akwai wannan makazubin. To yanzu in ka zo ka kalli wannan hadisin da suka hiddo ka ce masu a'udhu billahi kun ƙaryata annabi, don Allah ka masu adalci? Sai dai ka ce ba su yadda annabi ne ya faɗi magana ba.
Ƙwarai ko.
Wannan isnadin su suka shi ne ba su yadda da shi ba, da aka ce wane da wane sun ruwaito da wane, to waɗannan mutanen da aka lissafo ba su yadda da ruwaya ba. Ko ba shi ba ne?
Haka yake.
Yanzu Allah in kai mursisi ka murje ido ka ce ya ƙaryata manzon Allah, kama malamin hadisi adalci? To wannan adalcin da kai malamin hadisi shi muke roƙo ka taimake mu kai mana.
Gaskiya ne.
Cewa wannan magana ce ba mu yadda annabi ya duk wata magana da mun ganta muka ga ta'addanci ko ya taɓa mutunci manzo Allah ko ya ƙaryata Qur'ani, take za mu ce ƙarya aka yi ma annabi, ba shi ya faɗi ba. Mu ya hiye mana sauƙi ne akan mu haɗi wannan ƙazanta mu ce annabi ne ya yi ta.
Ƙwarai ko.
Da a kawo aya, da a kawo hadisi, hadisin nan sai a gwama su, sai a ga wannan hadisin ya ƙaryata wannan aya, to ya fiye mana sauƙi mu ce ƙarya aka yi ma annabi, ba shi ya faɗi ba. Idan aka kawo hadisi kuma wato ya kawo ɓatanci ga manzon Allah, to akan mu ce annabi ne ya makan shi ɓatanci, gare mu ce ƙarya ne, saboda mun san ba zai yi ba ya makan shi ɓatanci.
Gaskiya ne.
Ko har yanzu ba ku gane karatun nan ba?
Mun gane. Mun gane.
Haka in aka zo da ta'addanci, hadisi na ta'addanci muna karanta shi sai mu ce a'a, annabi ba zai kawo wannan ta'addanci ba. To ya hiye mana sauƙi akan mu kawo ta'addanci mu ce mun yadda annabi ne ya faɗi.
Gaskiya ne.
To.
To amma rashin adalci na ƙarshe shine in ka ɗauko magana ka ce wannan kai baka yadda annabi ne ya faɗi, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙaryata manzon Allah. Ƙarya kake.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Duk duniya ba musulmi da zai ƙaryata manzon Allah, babu shi.
Ba shi.
Ba kuma musulmi da zai ƙaryata sahabi. Kawai abin da za mu ce, wannan magana tun daga ta'addanci cikin ta, ba mu yadda annabi ne ya faɗa ba. To kuma wannan abu ba mu muka fara ba, wanda ya fara rubuta littafi duniya wanda za a yi shi babi haka a ɗauko a rubuta shine Imamu Malik. Shi ya fara ƙaryata kuma hadisi. Saboda haka da ka ƙaryata da shi ka fara yin koyi. Ga nan cikin Tanwirul Hawalik, Alaramma, fa'idatu salisa, shafi na 66, ya ce al-muwatta huwa al-aslu al-awwal. Yace Muwatta ita ce asali na farko a rubuta littafi a buɗe shi haka a karanta babi babi. To Muwatta shine ya fara yi a duniya. Imamu Malik shi ya fara ya rubuta Muwatta. Ya ce wa kitabul Bukhari huwa al-aslu sani, shi kuma Bukhari shine na biyu. Ya ce to a shi ma ai bari yayi. Ina fata an gane. Ya ce to wa alaihi ma buniyal jami', ya ce a kansu ne aka gina sauran littattafai ka Muslim wa Tirmidhi, kamar Muslim da Tirmidhi, duk an yi su ne ƙarƙashin bayan an yi Muwadda. Ina fata an gane. Aka ce anna Malikan, shi Malik da ya rubuta littafin farko Muwadda, shi Malik ɗin nan rawami ata alfi hadisin, he da ya ruwaito hadisi 100,000. Hadisi 100,000 Muwadda ya tattaro. Ya ce jama'a minhu fil Muwadda 10,000. Ya ce sai ya rubuta a cikin Muwadda, sai da ya rubuta hadisi 10,000, ya zudda wato 90,000. Haka ne? 100,000 ne.
100,000.
Ya ruwaito, sai ya cire 10,000, saura kuma ya zub da su.
90,000.
90,000 ne ya zubda, ya ce waɗannan ƙarya ne. To yanzu da Allah idan na zo na ce ma Malik ya ƙaryata manzon Allah a wannan wurin, na mashi adalci? Bai yadda annabi ne ya faɗi ba. Shine sai ya zubar da su kwata-kwata, ya ce ƙarya aka yi ma annabi, bayan ya ruwaito kuma duk wanda ya zubda jikin shi akwai ƙala Rasulullahi kowanne. Amma sai ya tattara 90,000 ɗin nan ya zubda, ya riƙe 10,000 kawai. A 10,000 nan duk sai ya rubuta su a cikin littafin shi Muwadda. To da ya rubuta sai ya zo ya riƙa dibawa ɗaya bayan ɗaya, summa lam yazil yu'riduha alal kitabi wa sunna, sai ya zo yana daidaita su da aikin manzon Allah da Qur'ani. Sai ya diba, ya diba, ya ce kai, wannan ma ƙarya aka yi ma annabi. Sai ya cire shi, sai ya yada. Sai ya ƙara diba, ya ce anya kuma gashi annabin ma bai nan, balle ya je ya gwada mashi ya ce ina magana kai na wadda ba taka ba. Ba sahabi kuma ko ɗaya duniya, balle ya je wurin sahabi, har ka ce ta ƙila ƙila wa ƙala.
Ƙwarai ko.
Shi ne kawai zai shiru a matsayin shi na Maliku, sai ya ɗauko wannan hadisi ya yada, ya ce shi ma wannan bai yadda ba. Ina fata an gane. Yana ta yin haka hatta raja'at ila 500, sai da ya koma saura 500 kawai, ya sake zudda wani. Kaga asalin tarawa 100,000, ya rubuta 10,000, ya zubar da dubu tara Da 500, sai ya rage kwara 500.
da ɗari biyar.
To kwara 500 ɗin kawai su ne cikin Muwadda. Yanzu dan Allah wa ya fara ƙaryata hadisi?
Waɗa.
Imam Malik shi ya fara, kuma shi ya fara rubuta mana, shi ya nuna mana ana tacewa kenan, ko ba haka bane?
Haka yake.
Ko ba shi ya nuna ana tacewa ba? To shine mu kuma muka zo muka tsaya muka ce duk wani hadisi da mun ga yayi ta'addanci to za mu mangare shi, da mun ga ya ƙaryata aya za mu mangare shi, da mun ga hadisi ya zo ya ci mutunci manzo Allah za mu mangare shi. Ashe shi ma aikin da Imam Malik ne shi ya rubuta, shi wannan shi ma ya rubuta ya riƙa zubarwa.
To.
Yana da kyau mu lura, mu riƙa gane yadda abubuwa suke tafiya.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya zo ya karanta hadisi sai ce wannan hadisin ƙarya aka yi ma annabi, to zalunci ne ka kalle shi ka ce ya ƙaryata manzon Allah. Yana da kyau ka gane wannan karatun. Zalunci ne ka kalle ka ce ai ya ƙaryata manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.